Ta samu fita zai yi, bata biye masa ba ya fice. Bayan ta gama cin ɗan wakenta ta shiga kicin ta haɗa masa dinner da ke yau tana jin ƙwari. Ita ce har da haɗa masa juice. Ta yi wanka, ta ɗauki kwalliya, ta yi kyau sosai, ta zauna tana kallo a falon. Mary da Hasina suka shigo. Mary ta ce, "Wow, Mr. Brother, kin fi kyau haɗuwa. Dole brother ya manta da kowa, ke kin ganki kuwa." Murmushi ta yi ta kalli Hasi da ta haɗe rai ta ce, "Jinin jiki ya dai?" Saurin basarwa ta ce, "Kin yi kyau." Murmushi ta ce, "Ai ban kai ku kyau ba, ku da kuke jin 'yan matanci." Kallon juna suka yi dariya, ta harare su ta ce, "Ku kam kun cika gulma." Zama suka yi suka fara bata labarin makarantarsu tana ta murmushi. Ba su suka bar sashen nata ba sai da suka ji tsayawar motar Abdu. Kwana 2 tsakanin Hasi da ta shirya domin zuwa ganin gida, lokacin watan ta 4 a Mina. Da ta tafi sai da Anisa ta yi murna, ita dai hakan nan zuciyarta bata nutsu da zaman nata a nan ba. Duk da a yanayi a zahiri tana nuna ta nutsu. Sannan kuma ta fahimci Abdu ko fara'a bai fiye yi ba idan Hasina na gurin. Wannan ya ɗan kwantar mata da hankali ta saki ranta. Hasina tunda ta dawo Kano take shiga da fice akan ta ga ta shiga tsakanin Anisa da Abdu. Sannan ta karkato da hankalinsa kanta su ɗinke su ci gaba da rayuwa ko ta bayan fage ne. Ta sha wahala kafin ta sami abin da take so. Satin ta ɗaya da ƙarfafawa gwiwar mama ta koma da shirinta. Ta yi sa'a kwananta 3 da dawowa Anisa ta kama jinya har da suma. Ai kuwa hankalin kowa ya tashi, musamman Abdu, suka kai ta asibiti. Kwananta 4 a asibiti ya zamana komai na gidan Hasina da Maryam ke yi. A wannan lokacin ne Hasina ta samu damar aiwatar da shirinta. Magungunan da aka bata da surkullen duk ta aiwatar da su yanda aka ce, sannan ta miƙe ƙafa jiran lokaci. Anisa ta ji sauƙi, suka dawo gida da sababbin abubuwan sauyi sosai take gani a fuskar Abdu. Duk da cewa bai rage ta da duk abin da yake mata ba, amma ya ɗauki mata wuta, ya daina sauraron ta sosai. Shi da suke faɗa da shi akan abubuwa sai gashi ya nema ma baya nema. Da farko ta zaci tausayinta yake ji shi yasa ya daina takura mata, sai a hankali ta fara fahimtar irin canjin da ya shiga. Irin canjin nasa na gayya ne, musamman da ya shiga ɓoye mata abubuwan da suka shafe shi. Sai ta yi kamar ta sanar da Hasina, sai kuma wata zuciyar ta hana ta, haka dai ta rinƙa haɗiye abin da tana dariyar dole. Zuwa lokacin Hasina ta tattaro nata nata ta dawo sashen ƙanwar ta, wai ta ga ta fara nauyi. Don haka tana buƙatar mutum a kusa da ita ko da yaushe. Har ga Allah Anisa ta ji daɗin yadda ta nuna damuwar tata da lamarinta, suka ci gaba da rayuwarsu a haka. Idan dare yayi, duk da baya kula ta, hakan za ta yi wanka ta yi kwalliya ta tafi ɗakinsa ta zauna tana jansa da magana, da wata ya amsa wata kuma ya yi mata shiru. Yau Laraba ce, daren Alhamis, kamar yadda ta saba ta yi wankanta ta shirya cikin shirinta ta nufi ɗakin nasa. Bayan ta gama yi masa tanadi, hakan nan yau ta tsinci kanta da bala'in son kasancewa da mijinta. Ta je ɗakinsa, tana buɗewa yana kwance idanuwansa akan silin. Ta zauna kusa da shi ta ɗora hannuyenta akan shafaffen cikinsa ta ce, "Barka da hutawa, my own." Ajiyar zuciya ya sauke, ya sauke idanuwansa akan ta ya ce, "Kina lafiya?" Murmushi tayi tace, "Gata da sauƙi, sai kewar mijina. Ni kam ban san laifina ba, a faɗa min na sani na nemi yafiya." Tashi ya zaune ya ce, Kina son ki ji wani laifi ne?" Ɗaga kansa ta yi, ya ja numfashi ya ce, "To meye kika yi?" Ƙasa ta yi da idanuwan ta ce, "Ka canza min, baka kula ni Prince, dama na san meye laifina, kaga zan sani sai na gyara. Ban san yaushe mijina ya canza ya koma riƙe abu a ransa ba. Ni kam ina neman tuba." Jinjina kai yayi ya janyo ta jikinsa ya ce, "Okay wifey, baki yi komai ba, kawai wani yanayi ne nake ji na ƙunci a zuciyata. Share dai kawai, ina Hasina?" Fasali ta ja tana ɗakin ba tace tana ɗakin baki tana assignment. Kaɗa kai yayi suka kwanta ya ja musu bargo sosai. Anisa ta ji daɗin yanayin inda shi kuma ya rinƙa daurewa da gaske, abin kullum ƙara ta'azzara masa yake. Baya sha'awar matarsa sai yayarta. Yana ƙoƙarin gujewa faruwar komai, amma kullum juriyarsa ƙara ƙarewa take yi a koda yaushe. Cikin Anisa yana ƙara kwanaki, abubuwa suna ƙara yi mata zafi. Zuwa yanzu Abdu da Hasina sun ɗinke a bayan fage. Koyaushe suna tare, in dai bai je aiki ba to yana tare da ita a garden house nasa. Suna sheƙe ayarsu. Allah ɗaya zuciyarsa ba ta son yanayin da suke kasance, amma ya kasa bijire mata tun ranar da ta je har ofis ɗinsa ta same shi ta faɗa masa buƙatar ta. Ya kasa yi mata musu, gashi babban abin da yake ɗaga masa hankali Anisa ta fi Hasina ɗanɗano nesa ba kusa ba, amma baya sha'awar ta, ko da yana tare da ita to zuciyarsa tana gurin yayarta. Wannan yanayi ya yi ma Anisa ƙunci, tana azabtuwa, ta riga da ta saba da jarabar nacin mijinta cikin watanni 8 ɗinsu. Gashi tun tafiya bata yi nisa ba ya canza mata, baya kula ta sai dai ita ta kula shi. Idan ma ta kula shi ɗin baya wani sauraron ta, sai ya kama kawo mata uzurrukan ƙarya.
Da ke bata saba takurawa ɗan adam ba, haka za ta haƙura ko da kuwa za ta cutu. Maimakon kullum abin yayi baya, sai ta ga kamar ma gaba yake yi. Cikinta yana da watanni 7. Ta yi ƙiba sosai duk da hankalinta ba a kwance yake ba. Yau ɗin Asabar ce, yana gida, ta yi wanka, suna zaune a falo suna kallo. Tana kwance kanta a cinyarsa yana wasa da sumarta, ta yi lub a jikinsa. Zuciyarta a ƙuntace, rabon da ta samu lokacinsa har ta manta. Hannu ya sa ya ɗago fuskarta, ya zaro idanuwa lokacin da ya ga hawaye ya wanke mata fuskarta. Cikin ɗimuwa ya ce, "Ya salam wifey, menene kuma na kuka? Me na yi miki?" Kukan ne ya ƙwace mata, ta zame ƙasa ta riƙe ƙafafuwansa ta ce, "Na roƙe ka Prince, ka sanar da ni abin da na yi maka yasa ka juya min baya. Wallahi tallahi ina cutuwa. Ina cutuwa. Me yasa sai da ka sabar min da abin da ka san bani da inda zan same shi bayan gurinka, sannan zaka janye tallafinka? Abdul, matarka ce ni fa, ni kuma na faɗa maka ba sau ɗaya ba ina cutuwa da wannan matakin da ka ɗauka a kaina. Idan ma laifi na yi maka zuciyarka ta kasa yafe min, ka canza min hukunci, wannan ya yi min tsauri." Cikin tsananin mamaki ta ɗago idanuwanta da ke zubar da hawaye abin firgici, shi ma hawayen yake yi. Ta yi saurin kai hannu ta share masa hawayen ta ce, "Na shiga uku ni Anisa, me yayi zafi cikin kalamaina da ya sosa zuciyar mijina har ta sa shi zubar da hawayen da zai iya zama azaba a gare ni?" Rufe mata baki ya ɗago ta ya zaunar da ita a jikinsa, ya haɗe bakinsa suka riƙa ajiyar zuciya. A tare kowa damuwa ce ƙunshi ƙunshi a ransa. Ta yaya zai fara furta mata baya sha'awar ta? Ta yaya zai iya nusar da ita shi ma bai san dalili ba ta yarda? Ba shi da amsa. Hakan nan ya janye bakinsa a nata ya dinga tursasa tausarta da kalamai masu daɗi. Abinka da mace da namiji ba a shiga tsakani, ba a shiga tsakani. Kawai sai gashi sun ware sun manta da wannan babin. Ya tata suka shige ɗakinsu. Tun kafin ya fara komai ta kama rigarsa ta zare masa, ta sanya yatsunta akan nipples ɗinsa. Ta murza, ya saki wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ya yi miƙa kafin ya dawo daidai ta ɗora harshenta a kai tana lasa. Haka dai suka shiga duniyar ma'aurata. Haka dai suka shiga duniyar ma'aurata har suka yi releasing. Wani malalan baƙin ciki da kishi ne ya tokare wa Hasina maƙoshi, ta cije leɓe ta yi baya tana jin sa kafin ta bar gurin yana cewa, "Miƙe wifey, ba ni breast ɗinki in sha daɗi, oh daɗi Anisa." Haka dai ta rufe masa baki. Ba yanda ta iya, hakan nan suka murji jikinsu. Hasina na zaune a falo ta ce, "Yaya Hasina, yaushe kika shigo?" Kasa jurewa ta galla mata harara ta ce, "Ke tsabar jaraba da tsohon cikin ma ba za ki haƙura da miji ba." Zuba mata idanuwa ta cikin faɗuwar gaba ta ce, "Saboda me zan haƙura da farin cikin mijina?" Tsaki ta ja ta ce, "Ai sai ki je ki yi ta biye masa yana sukaɗe ki. Wahalar haihuwa ma ta ishe ki." Taɓe baki ta yi ta zauna ta ce, "Tunda na ɗauka ko na faranta wa mijina ko kar ma na faranta masa, ba fasa shan wahalar zan yi ba. Gara ma na mori kaina, ƙila alfarmar hakan Allah ya ji tausayina ya sassauta min. Ni faɗi meye damuwarki, don na san semester ta yi nisa, account 'yan mata yayi low ko?" Bata kula ta ba, ta ɗauki wayarta ta yi mata transfer na wasu kuɗaɗe masu nauyi ta ce, "Kya rage zafi, ni ma bani da kuɗi." Taɓe baki Hasina ta yi ta ce, "Oho dai, ni bani da matsalar kuɗi tunda ina da abin bawa 'yan maza." Zuba mata idanuwa Anisa ta yi kafin ta ja numfashi ta kaɗa kai ta ce, "Ki dai dinga bi a sannu, rayuwar nan ba ta da tabbas, mazan ma ba tabbas ne da su ba." Murmushi ce ta ce, "Ni kya faɗa min rashin tabbas, tunda har 'yan uwa ma ba tabbas ɗin ne da su ba? Kana sakewa sai a yi maka sakiyar da babu ruwa. Ni ai yanzu ni ce zan ba da labarin hakan." Tunda ta fara magana jikin Anisa yayi sanyi, ta kafe ta da idanuwa da suka ciko da ruwa, ta yi wani murmushi mai ciwo ta ce, "Ni kam yayi Hasina kina bani mamaki. Da wani lokacin kike barin zuciyarki take wa bakinki linzami wajen furta duk abin da ya zo bakinki a kaina. Kina mantawa da cewa ruwa bai taɓa wanke zanen ƙaddara ba, ko kuwa kina nufin wannan cikin da ke jikina zan yi shi a titi ne kamar yadda kika yi sau ba ƙirgawa? Kina zubar wa yaya, kada ki bari ki kai ni haƙuri na ƙarshe akan lamarin mijina. Wallahi kina da ƙima a idanuwana, amma ki sani ni ɗin nan na zame wa duk wata mai ji na raba ta da Abdu dankalin kan kashi, baƙin cikin ƴan kale. So ki rinƙa saita bakinki. Ba ni na ci amanar ki ba, ke kika ci amanar kanki da kika kasa tsare kanki da mutuncin ki. Ke yaya, nan fa gidan mijina ne da iyayensa. Idan har ba karatun ne ya kawo ki ba, kin zo ne don ki rinƙa kallona kina faɗa min magana akan mijina. Ƙofar ki a buɗe take, zaki iya tafiya inda kika fito. Idan na zo ma yi zumunci. Miƙewa Hasina ta yi ta yi dariya ta ce, "Wai miji, ke har yanzu proud kike yi kina da miji? Lalle kin ha'inci kanki in dai wannan shine mijin naki. Mijin da nake kallon sa tsirara, mijin da ya sanar da ni rashin jin daɗin mu'amala da ke da rashin iyawarki yasa ya zaɓi ci gaba da rayuwa da ni, mijin da kullum sai mun ci juna, gashi wai shine miji. Wai ma waye ya ɗaura muku auren nan? Shin miji ne ko farka?"
Am Hasina, kada na cika ki da surutu, ɗan duba nan. Wayar da ta ɗauka ta miƙa mata tace, ki buɗe WhatsApp ɗinki, zaki ga duk abin da nake son ki gani, kuma zaki ji ina fatan ki gane abin da nake son ki gane, don bakina ba komai zai iya ganar da ke ba, amma idan na samu time zan kira ki, ki zo ki gani da idanuwanki. Kasa karɓar wayar Anisa ta yi saboda kanta da ya yi mata nauyi. Hasina ta yi mata wani murmushi ta juya ta fice mata daga falon. A ƙofa ta tsaya ta ce, yanzu ne wasan zai fara, da fatan kin nemi filin buga shi. Ita dai guri ta samu cike da sanyin jiki ta zauna, zuciyarta sai zafi take ɗauka. A hankali ta riƙa karanto addu'a don ta san za ta sanyaya mata zuciya da kuma istighfari. Wayar ta ɗauka ta buɗe data, gabanta na faɗuwa ganin Hasina ta turo mata saƙon bidiyo sun kai uku a wayarta. Bata fi sabon kowa ba ta buɗe na Hasina ta fara dubawa. Cikin wani firgici ta zuba ta zabura ta miƙe ganin abin da ko a wasa ko a mafarki bata taɓa tunanin gani ba. Mijinta ne kwance da yayarta Hasina suna ta more junansu. Yana nishi yana kiranta yana "Hasina, oh Hasina, ki yi min haka, haka zaki yi min daɗi." Tashin hankalin da ta shiga ne yasa ta jefar da wayar ta zube a kujera. Daidai lokacin da ya fito daga ɗakinsa cikin yanayi na tashin hankali ya matso saboda ganinta da yayi ya zauna jikinta sai rawa yake yi. Tana kuka, tsugunawa yayi gabanta ya ce, "Kuka dai, kuka dai wifi, me yayi zafi?" Janyewa tayi ta miƙe ya riƙo ta da sauri ya ce, "Wai menene?" Bata bashi amsa ba ta ƙwace tayi ciki a guje ya bi ta da sauri. Ta sauri ta datse ƙofar, ya buga ya ji ta sanya mata key. Jinjina kai yayi ya juya zai fita ya ga wayarta a yashi a ƙasa. Ya ɗauka, ganin bidiyo na yi ya sa shi neman guri ya zauna ya zuba wa wayar idanuwa. Miƙewa ya a razana ya ce, "Ya salam, ya haka?" Da sauri ya goge jikinsa na rawa ya fice daga gidan ya nufi part ɗin Maryam. Yana shiga ya tarar da su ita da Hasina suna ta busar shisha. Damƙar wuyar Hasina yayi ya buga ta da bango yana huci, idanuwansa sun kaɗa sun yi jawur. Ihu Maryam ta fasa da ya janyo hankalin Momi ta shigo a guje, suka nufe shi suka ƙwace ta. Da ƙyar, tuni ta suma, jini sai bin fuskar ta yake. Abdulmanaf ya kama shi ya riƙe yana ƙoƙarin ƙwacewa yana cewa, "Wallahi in dai yarinyar nan bata bar gidan nan ba sai na kashe ta. Momi, kice ta bar gidan nan." Kamo sa tayi tace, "Wai me yake faruwa ne? Kai fa baka iya fushi ba komai me ta yi maka? Ai ta ci arzikin matarka." Suna tsaka da tattaunawa da Mom da Abdulmanaf wani bafade ya shigo ya zube a gaban sa ya ce, "Ranka shi daɗe, Gimbiya ta fice daga sashenta, da alama kuma bata cikin nutsuwa." Wata zabura ya a guje yayi waje yana cewa, "Ina ta fita? Ina ta yi? Me yasa kuka bar ta ta fita?" Nan da nan suka bazu a gidan lungu da saƙo suna neman ta, ba su ganta ba. Abin da ya bala'in tashin hankalin Abdul, tuni jiri ya ɗebe shi yayi bayan ya faɗi. Nan fa King Abdulmutallab ya shiga tashin hankali ganin ɗansa yana neman rasa rayuwarsa. Take ya sa aka ba da cigiyar neman ta, amma ina, ta gaza ganuwa. Ita kuwa tunda ta bar part ɗin nata ta nausa wani ɓangare na gidan sarautar ta je ta zauna cikin wasu bayi da ke keɓance a gidan, ba su san ta ba. Saboda haka bata sami matsala da su ba, suka yi ta kallon ta suna mamakin inda ta fito. Shugabar bayin ta samu tace tana buƙatar kayan aiki, ai ko ba su yi musu ba suka bata, ta sa ta koma gefe ta zauna tana ta kukanta mai taɓa zuciya. Wannan bala'i ya ishe ta, gaba ɗaya rayuwar gidan ta yi mata ƙunci, mijinta farkan yayarta ya kwanta da ita ya kwanta da yayarta, wannan wace irin masifa ce ita? Me yasa komanta yake zuwa mata da tsanani? Tabbas ko ta wanda hali sai ta bar gidan nan. Ita kam ta haƙura da zama da shi, ba za ta iya kallon sa da wannan mummunar kamar da ya yi ma kansa ba. Bata taɓa tunanin har yanzu suna tare da Hasina ba. Cikin ɗimuwa da tashin hankali ta kira mama. Sai da ta yi ringing uku sannan ta ɗaga tana kuka ta zayyane mata. Maimakon hankalin mama ya tashi kawai sai ta ji ta saki tsaki ta ce, "To ai ke ce kika ci amana ba ita ba, dama ita ce zaɓinsa ba ke ba, ke matar cushe ce wacce ba ta daraja. Saboda haka zai fi miki ki kawar da kai. Hasina dai ba za ta baro garin nan ba har sai ta gama karatunta, kuma idan mijinta ya zaga ba zan ce kar ta bashi ba, ta bashi ya lasa abinsa ne." Cikin kuka da ta sallama wa mama ta ce, "Mama, Abdul'ad mijina ne fa, kuma kice da bakinki kike cewa ba za ki hana yayata ta ci gaba da bibiyarsa. Mama, wannan shine irin naki hukuncin? Wannan shine adalcin da zaki yi tsakaninmu?" Murmushi mama ta ce, "Sai kuma ki yi Anisa, ni na riga na sallama wa duniya ke ƙit." Ta kashe wayar. Anisa ta rungume wayarta tana jin wani sabon kuka yana ƙwace mata. A fili ta ce, "Ni wace irin uwa ce da mu ne?" Kuka take sosai tun ranar har zuwa dare bata daina ba tana kukan. Ta ji an shafa kanta. Ta ja ajiyar zuciya da sauri ta ɗago ganin surukarta sai da gabanta ya faɗi, tsoro ya shige ta. Maza ta durƙusa ta ce, "Akwai abin da kuke ɓoyewa daga ke har mijin naki."